Ba daɗewa ba ne dai gwamnatin jihar Kebbi ta ƙirƙiro yankunan ci gaba daga ƙananan hukumomi 21 na faɗin jihar Kebbi. Yankunan ci gaba guda 27 ne wanda kuma kantomominsu suka amsa rantsuwar kama aiki a babban ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi. Kowane yankin ci gaba yana ɗauke da kansiloli guda bakwai waɗanda za su taimaka wurin tafiyar da al'amarinsu, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Kebbi Alhaji Babale Umar Yawuri ya bayyana a lokacin taron. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu a lokacin da yake jawabinsa ya kira ga sababbin shugabannin na yankunan ci gaba da cewa su yi ƙoƙarin fitar da inda gwamnati za ta bayar da taimako domin bunƙasa tattalin arziki waɗannan yankunan. Ya kuma bayyana irin goyon bayan da majalisar dokoki ta bayar a ƙirƙiro waɗannan yankunan na ci gaba. Haka kuma ya kira ga ma'aikatar kula da lafiyar dabbobi da kifaye da cewa su samar da shirarwa waɗanda za a taimakawa masunta a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya. A madadin kantomomin guda 27, Muhammad Dahiru na Yaya yanda ya hito da yankin cigaba na Ambursa Kardi ya bayyana godiyarsa ga irin goyon bayan da aka ba su, kuma ya ba da tabbacin cewa za su gudanar da aiki tukuru domin ci gaban yankunansu. Usman Abdullahi Shehu, labarun NTA.